إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، bisa muwafaka ta Allah Tabaraka wa ta'ala, yau Laraba 18 ga watan Jimadal Ula, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1446, wacce ta zo daidai da ranar 20 ga watan Nuwamba, miladiya 2024. Za mu ci gaba da darasi na sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga wannan littafi na Alhayatun Nabawiyya na shehin malami a Sheikh Abdulwahab Turairi, Allah ya saka masa da alkhairi, wadda kuma muke gabatarwa a wannan masallaci na Jami'ur Rahma da ke nan cikin unguwar Kundila a cikin birnin Kano. Wannan darasi namu insha Allah Tabaraka wa ta'ala na yau
shine darasi na 11.
Har yanzu dai muna fasali ne da muke karanta bayanai da malamin nan ya gabatar na siffofi waɗanda suka fifita sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan sirar kowane mutum. To muna kan siffa ta ƙarshe, wato ita ce siffa ta al'azaba, wato girman sha'anin al'amarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan siffa ta girma, malamin nan yana kawo bayani a kanta gaba-gaba. Gaba ta farko shine girman matsayin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Mun karanta, mun yi bayani gwargwadon hali. Gaba ta biyu ita ce girman mas'uliyar da aka ɗora ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gaba ta uku ita ce girman zatin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Gaba ta huɗu ita ce girman halaye na nagarta na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan gaba ce muka karanta a darasi da i gabata, wanda malamin ya yi dogon bayani akan maganar Allah Tabaraka wa ta'ala yayin da yake nuna girman halaye na ƙwarai da girman nagartar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ayar cikin Suratul Qalam, wa innaka la'ala khuluqin azim. To sannan mun fara karanta gaba ta ƙarshe ta bayanin wannan wato azama, girman al'amarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine ce azamatu injazihi, wato girman nasarar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar a wannan manzanci nasa, wanda babu wani manzo da aka taba aikowa da ya yi nasara irin nasarar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. To wanda ya fara bayani akan wannan nasara, inda yake cewa wato Wa zalika bi naqlil ummati min arjasil wathaniya. Ya cire al'umma, ya tsame al'umma, ya fitar da duniya baki ɗaya daga wato ƙazanta ta bautar gumaka zuwa ga naqa'it tauhid, wato tsafta ta tauhidi. Tsafta ta tauhidi, wato saboda shirka da kafirci ƙazanta ce. Warrujza fahjur, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci gumaka da arrijiz, wato ƙazanta, kuma ya siffanta masu shirka ya ce innamal mushrikuna najasun fala yaqrabu al-masjid al-harama ba'da amihim hadha. Innamal mushrikuna najasun, mushrikai najasa ce. Wannan najasar ai ba najasa ce wato hissi ba, ba najasa ce hissiya ba, ba physical najasa ba ce, najasa ce ma'anawiya, wato abin nan virtual najasa. So don haka kuma tauhidi tsafta ce, an fahimta ko? Tauhidi tsarki ne. Don haka manzo Allah sallallahu ya fitar da duniya. Abin da ya sa sau da yawa in kana karanta littattafan tafsiri, in ana maganan wasaniya, wato bautar gunki, saboda an saukar da Alƙur'ani a cikin al'ummar Larabawa da harshen Larabci. Don haka wasaniya ta Larabawa ce kawai aka rinka kawo misali da ita a cikin Alƙur'ani mai girma. Don haka in ana bayani akan wasaniya ta bautar gumaka ta Larabawa, sai a rinka jin kamar duk duniya ba waɗanda suka riƙa bautar gumaka sai Larabawa, alhali duk duniya gaba ɗaya a lokacin tana cikin wasaniya. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa a cikin Suratul Ma'ida, ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum ala fatratin min ar-rusuli an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhir faqad ja'akum bashirun wa nadhir wallahu ala kulli shay'in qadir. Ya ahlal kitabi, ya kuma abuta littafi, qad ja'akum rasuluna, manzanmu ya zo muku, ala fatratin min ar-rusuli, a lokacin fatara ta manzanni, yankewar manzanci, daga lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala wato ya ɗauki Annabi Isa alaihi salam daga doron duniya, bar rafa'ahu Allahu ilai, Allah ya ɗauke shi ne da gudan jikinsa zuwa sama. Inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min allazina kafaru, ko ba haka ba? Al-aya. Dan haka tun daga lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗauke Annabi Isa alaihi salam, shekara wajen sama da 500, kusan shekaru 600, duniya gaba ɗaya ta kota ina babu wani manzo. Addinai da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar daga sama kamar Yahudanci da Kiristanci an gurɓata su, sun koma bautar gunki da bautar wato ainihin misali fada-fada da monks, wato abin nan rubaniyai na Yahudanci da Kiristanci da ahbar na Kiristoci, banda ainihin bautar gunki as-salibiyya, bautar cross ai bautar gunki ne, cross ai gunki ne. To wannan fa addinin da aka saukar daga sama kenan, balle al'umman da kwata-kwata kamar su Larabawa da sauran dukkan sassa na duniya da al'ummai na duniya, wato ainihin misali duk ko'ina kawai a duniya ana cikin bautar gumaka ne. A cikin wannan yankewan manzanci ɗin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko shi, duk duniya ta dilmiye cikin bautar gumaka da kuma wato lalacewar tarbiyya da nagarta duk duniya. Amma da yake wato ainihin misali an saukar da Alƙur'ani a Jaziratul Arab kuma da harshen Larabci, shi yasa Ƙur'ani a wajen bautar gumakan yake buga misali da wato ainihin misali bautar gumaka irin ta Larabawa. Amma duk duniya, duk wata ƙabila da ka sani a duniya, Babu wacce wato misali ba a cikin bautar gumaka ba ne. Idan ka ɗauki littafin a Sheikh Abul Hassan Ali Nadwi rahimahullah, wanda ya rubuta, ya ce ma za khasira al'alam bin hitatul musulmi, mai hasarar da duniya ta yi, girman hasarar da duniya ta yi a dalilin faduwar musulmi, a dalilin sangarcewar musulmi. Wato yana shi ya suranta yadda manzon Allah sallallahu ya zabo, ya zo ya tsamar da duniya, ya ‘yantar da duniya malam daga bautar gumaka da kuma bautar waɗanda suke mutane ‘yan uwanmu da suke bautar da mutane. Kamar yadda Rubi'i ibn Amir daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi, Rubi'i ibn Amir, lokacin da ya hallara a gaban Rustum, kwamandan sojojin rundunar Farisa, kwamandan rundunar Daular Farisa, ɗaya daga cikin manyan dauloli na duniya da suka kasa duniya gida biyu a lokacin, ko ba haka ba, da daular Rum da Daular Farisa, lokacin da suka zo yaƙar musulmi a lokacin da aka yi gwabzawar yaƙin Qadisiyya, da ya bayyana a gabansa, Rustum ya ce, ku me ya kawo ku wato misali ƙasarmu? Menene Rubi'i ibn Amir ya ce masa? Ya ce masa, nahnu qaumun ibta'asana Allah linukhrij al-ibada min ibadati al-ibad ila ibadati rabbil ibad, wa min jawri al-adyan ila adl al-islam, wa min dhiqi ad-dunya ila si'atiha. Yace mu mutane ne da Allah ya tayar da mu linukhrij al-ibada, don mu yantar da bayin Allah, min ibadatul ibad, daga bauta wa bayin Allah ‘yan uwansu. Ko kare bawan Allah ne ko? Saniya baiwar Allah ce, mutum dan uwanka ma da yake bautar da kai bawan Allah ne, aljanu bayin Allah ne, ba su ne abubuwan da ake bauta musu ba, ko wata bishiya ko kogi. Mu tsamar, mu yantar da bayin Allah daga bautar bayin Allah ‘yan uwansu zuwa ga bautar Ubangijin bayi, Ubangijin talikai baki ɗaya. Mu ‘yantar da su min jauril adiyan, daga zaluncin addinai na ƙarya. Zaluncin addinai na ƙarya. Ai malam mutum yana da tauhidi ya huta. Wallahi shirka wato misali zalunci ne. Ko gunki aka kafa, ana zuwa ana masa baiko, gunkin da la yasma'u wala yubsiru wala yughni anka shay'a, amma a dai ana masa yanka. Ina fata na fahimta. A dai ana ba da kuɗi. Ka san akwai wani a bayan gunkin wanda shi yake shan garan, ko ba ku ba ne? Abin nan lokacin da muke NYSC, na yi NYSC a jihar Bendel. Kasan har zuwa yanzu babu jiha da wato misali har yanzu bautar gunki ke da gindin zama irin jihar Edo. A lokacin ana ce mata jihar Bendel. So akwai wata babban gunki a tsakiyar Benin City, wadda Hausawa Benin suke ce mata uwar Benin. Bautar babban gunki ce, sai a je a tara ƙasa a sa tsinke a tsakiyar ƙasar. Duk wanda izo wato misali sai ya jefa, lokacin da yake akwai kwandaloli ko a rinka jefa kwandaloli da sauransu. Su sun yi imani in ka zo wucewa baka jefa wata kwandala ko abin nan ba, wai wani abu zai same ka, wata halaka za ta riske ka da sauransu. Kuma tsoro suke ji duk abin da aka jefa, wato tsoro suke ji su taba. Wala malam shi ke sai Bahaushe ya zo kawai sai ya yi bal da ƙasar, ya kwashe kuɗin, hankalin su ya tashi, wai wani abu zai same shi, shi kuma ya san ƙarya ne. Ina fata fahimta. Musulmi ya san ƙarya ne. Wannan kuɗaɗen waye yake Ai ba mutane suke bautar da mutane yan uwansu. Shi yasa zai ce wa min jawril adyan, daga zaluncin sauran addinai. Ko kuma yadda in ka karanta tarihin musuluntan Salmanul Farisi, zaka ga yadda duk wato misali abin nan bishop bishop na Kiristoci suke bautar da ‘yan uwansu. Ko yanzu ma ai har zuwa yanzu wannan tithe ko tithe da ake bayarwa, wanda kowace Sunday, kowace Lahadi sai an kai, ai bautar da zaluncin addinai kenan. Suna ba su ga sunan suna sayan jiragen sama. Amma mu ko musulunci da ce a ba da zakka, mai ya ce? Khuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alai innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin. Aka zayyana ko? Amma su babu wannan, kawai fasto ake bayarwa. Wa min jawril adyan ila adlil islam. Annabi ya ce tu'khazu min aghniyaihim faturaddu ila fuqara'ihim. A karɓa daga wajen mawadata a bai wa mabukata, ko ba wai a gina kai ba. So Salmanin Farisi da ya rinka wato misali tanakuli daga wajen wani bishop din zuwa wajen wani pastor din, daga wajen wannan zuwa wajen wannan, duk wanda ije ya same ya zauna a gindinsa sai ya ga wato kasur gumin azzalumi ne. Wa min dhiqid dunya ila si'atiha. Allah ya aiko mu mu fitar da bayin Allah min dhiqid dunya, daga kuncin duniya, ila si'atiha, zuwa yalwar rayuwar duniya. Kafirci da zalunci da jahilci duk kunci ne, duk kunci ne. Shi ne ake kira misery da turanci, from the misery of this world to its prosperity. Daga misery, kuncin rayuwa, zuwa rayuwa ta sa'ida, rayuwa ta walwala. Abinda musulunci ya aiko mu, abin da aka aiko mu mu kenan. Don haka wannan shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi nasarar da ya tabbatar a duniya lokacin da duniya ko ina kawai daga bautar gunki sai zaluncin azzalumai, sai kuma wato misali iyakar ƙololuwar lalacewa ta tarbiyya da akhlaq. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fitar da duniya daga cikin wannan. Shi yasa wato Abul Hasan Ali Nadawi ya ce ma za khasira al'alam bin hitatul muslimin, wato sangarcewar da mu musulmi muka yi, da lalacewar da mu musulmi muka yi, da ɓalɓalcewa da muka yi, ina fata fahimta, ba ƙaramar hasara duniya ta samu kanta ba. Aka samu tasaitur na wato misali al'afkar wal aqaidul haddama, tunaninnika da aƙidoji masu rusa ɗan adam, irin su wato misali secularism, da irin su wato an misali all these isms, capitalism ne, marxism ne, na fata fahimta, demokradiyya ce, wace ce, duk waɗannan tunaninnika ne masu rusa ɗan adam da kuma bautar da 'yan adam da 'yan adam ɗan uwansu da sauransu. Lallai duniya ta yi hasara a dalilin ɓalɓalcewar musulmi da sangarcewar mu. Kafirai suka samu tasaiduri, suka ɗora ma duniya aƙidoji na kafirci. Kuma gashi nan muna ganin yadda suke lalata tarbiyyar duniya. Suna yada pornography, sun yada pornography, addi'ara, ko ba haka ba? Raza'il. Gashi yanzu suna yada LGBTQ, cewa wai yaro tun yana ɗan shekara 7 ko ɗan bai kai shekara 7 ba, wai a sa masa aƙidar cewa in shi namiji ne, wai the wrong menene sexual organs ne ko menene was assigned to him at birth. Wai kuskure ne ya fito da mazakuta, amma shi mace ya kamata ya zama, ko kuma in mace ce kuskure ne ta fito da matuci.
Don haka mace namiji ya kamata ta zama, don haka su je a yi musu tiyata. In namiji ne a cire masa mazakuta a dasa masa matuci, in mace ce a cire mata matuci a dasa mata mazakuta. LGBTQ, transgender kenan, ko ba haka ba? Cewa wato ainihin misali a in mutum ya samu kansa yana jin sha'awar luwaɗi ba yinsa ba ne. Kamar yadda in ka tashi kawai in ka ga kai ba dame ne, kana duk abin da za ka yi da dama, in za ka yi duka da dama, in za ka yi sara da dama, in za ka yi jifa da dama, ko kai ba hago ne, ko in za ka ɗebo ruwa da hagu, in za ka jefa bal ko ma me za ka jefa da hagu, in za ka yi shara da hagu, in za ka yi rubutu da hagu. Wai in mutum ya samu kansa yana jin sha'awar luwaɗi, to kamar yadda za ka samu ka tashi kawai ka je ka kai ba dame ne ko ba hagu, wai haka abin yake. LGBTQ. To wannan duka saboda sangancewar musulmi. Abul Hassan Ali Nadawi ya suranta wannan nasara ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda ya rinka bi al'ummai al'ummai, ba al'ummar Larabawa da aka gaggaya mana irin nasu bautar gunki da lalacewar tasu, wadda ta kai ga wato ana bisne ya mace da ranta, wa izal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat, ko ba haka ba? Wa idza bushira ahaduhum bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim yatawara min al qawmi min su'i ma bushira bi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab ala sa'a ma yahkumun. Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fitar da su daga cikin wannan wato misali barna, ko kuma wato barna ta mutum ya gaji matar babansa. Ya ayyuhal ladina amanu la yahillu lakum an tarithu nisaa karha. Duk irin wannan badala ta babu wanda, babu al'ummai da ba sa yin wannan. Har zuwa 1980s da muka je NYSC a nan Edo da muke faɗa, wato misali zaka samu mutane suna gadan kai har zuwa yau ɗin nan a Najeriya akwai waɗanda suke gadan matan iyayensu, akwai kuma waɗanda suke wato ainihin misali abin nan in miji ya mutu, har zuwa yanzu a duniyar Najeriya ɗin nan, idan miji ya mutu za a wanke gawarsa, a tilasta matar ta sha ruwan wankan gawar, wai don a tabbatar cewa ba ita ce ta kashe shi ba. Kuma wayannan mutanen su ne don rashin kunya wai suke shigowa ƙungiyoyin NGO, wai suke zuwa Kano, suke zuwa Sokoto, suke zuwa Maiduguri, suke zuwa Bauchi, suke zuwa Yola, ko ba haka ba? Wai suna karanta da mu yancin mata. To wallahi sai da Abul Hassan Ali Nadawi ya bi dukkan al'ummatai na duniya, musamman manya-manyan civilizations na duniya, ya rinka kawo irin wato abubuwa irin nasu bautar gumaka ɗin, wato misali kamar su Farisa da Romawa da Indiyawa da Chinese da sauran wasu sassa na duniya kamar Misra da sauransu, ya rinka kawo irin bautar gumakansu da lalacewar wato da yadda 'yan adam suka zama asfala safili kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duka waɗannan al'ummai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya yi inƙazin su, ya cire su daga ƙazanta ta bauta. Yanzu Farisa ai bautar wuta suke yi, wuta ita ce babbar gunkinsu, banda bautar rana da bautar wata da sauran halittu da suke yi. Daga cikin wato ainihin misali lalacewar rayuwa a Farisa shine gurguzu na mata. Kun san aƙidar gurguzu? Aƙidar gurguzu a yadda wato misali gurguzu yadda ya zo a aƙida ta tattalin arziki shine Markisiya ko Marxism, shine cewa duk ko baka da haƙƙin mallaka, kai ɗan adam baka da haƙƙin mallaka, dukkan dukiya ta gwamnati ce, ba wani wanda zai ce wannan shagonsa ne ko kantinsa ko wannan gonarka ce, Duk dukiya ta gwamnati ce, gwamnati ce ta mallaki komai, sai dai wato ainihin misali a rinka raba ma 'yan ƙasa akan formula ɗin from each according to his ability, to each according to his need. Kowa ya yi aiki tukuru don gina ƙasa, amma za ka yi aiki tukuru gwargwadon iyawarka, from each according to his ability. Sannan dukiyar da aka tara duk gaba ɗaya ta gwamnati ce, babu wai ka ce wannan rijiyar mai naka ne, ko wannan shagon naka ne, ko wannan gonar taka ce, ko wannan motar taka ce, ko gidaje duka wannan ka ce duk gidaje gwamnati ce take rabawa, amma from each according to his ability, to each according to his need. Sai a raba dukiya kuma kowa a bashi gwargwadon bukatarsa. Amma kuma akwai sikeli ta yadda wato alal misali ba za ka yi ta haihuwa haka kawai ba da waye da sauransu. Wannan shine gurguzu. To a jahiliya ta Farisawa akwai gurguzun mata. Menene gurguzun mata? Yadda wato misali a tattalin arziki cewa dukiya ta kowa ce, to haka gurguzun mata ana nan. Ko kuma kamar yadda ka san yadda rayuwar ɗan bunsuru take, ko? Ko ba haka bane? Ɗan bunsuru kaga daga baya har mahaifiyarsa ma zai neme ta ko? Kuma wato misali dama zai nemi 'ya'yansa da wacce aka haifo su tare. To haka mace ta kowa ce kawai. Mace kawai ta kowa ce. Duk matar da kake so kawai ka yi mu'amala da ita za ka yi gurguzun mata. Ba maganar wai iya igiya ta aure da sauransu. Sun maradadnahu asfala safili. Ai gyauran wannan gurguzun ne yasa suka riƙe nikahul mutu'a, auren temporary. Ai gyauran wannan gurguzun mata ɗin ne da sauransu. To irin fa yadda duniya can nahiyar Indiya, wato akwai Hinduism da kuma wato ainihin misali Buddhism, wanda a makon da ya gabata mun yi bayanin yadda su a wajen bayanin addahariya ko in hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa ad-dahr. Cewa to ainihin misali in ka mutu a Kano, to kana bayyana a Beijing a cikin wata sura ta daban, ka yi rayuwarka haka sake mutuwa, sai kuma ka bayyana daga a New Zealand ko kuma ka sake dawowa Afirka ka bayyana a Senegal. Haka kawai, haka rayu, haka ba maganar ba'ath da sauransu. To ko mu nan ma ai duk ka san, kowa ya san irin bautar gunkin mu ko su Tsumburbura su waye da sauransu. Ai ba al'ummar da bata faɗa cikin wasaniya ba. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya yi inƙazin duniya daga wato ainihin misali shirka zuwa ga tauhidi. Wannan littafin na Abul Hassan Ali Nadwi littafi ne mai muhimmancin gaske. A dai tarihi ban ga wani wanda ya rubuta, kuma da yake shi a wannan a ƙarni na 20 ya rayu, don ya rayu har zuwa cikin, ina jin 1980s Allah ya masa rasuwa, ba Indiya ne. Har sai da aka kafa Rabi'atul Alamin Islami, memba ne na Rabi'a. Abul Hassan Ali Nadwi ya rubuta littattafai da yawa, amma daga cikin littattafansa masu muhimmanci da sigar yadda ya rubuta tarihin musulunci, ya haɗa da tarihin duniya baki ɗaya don ya suranta irin falalar da manzon Allah sallallahu ya kawo wa duniya. An fahimta ko? Da kuma bayan lalacewar musulmi da sangarcewar mu, irin hasarar da duniya ta yi bayan irin falalar da manzon Allah sallallahu ya kawo ma duniya. Wannan littafin yana da muhimmanci a neme shi a karanta shi. Sunansa da Larabci Ma za khasira al'alam bin hitatil muslimin. An fassara shi da Turanci Islam and the World. Islam and the World. Mu kuma a cibiyar mu ta musuluntar da fannonin ilimi mun fassara da Hausa da cewa Me duniya ta yi hasara a dalilin sangarcewar musulmi? Me duniya ta yi hasara a dalilin sangarcewar musulmi? Hal musulmi ya zama shi ne abin rainawa a duniya? Allah ya sauke. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da wannan nasara. Daga cikin nasarorin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa naqluhum min al-fawda al-akhlaqiyya ila al-istiqamati as-sulukiyya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya cire duniya daga fauda, rayuwa ta wato ainihin misali abin nan, wato rayuwa ta karazubanci da kuma rashin tsari da kuma wato ta ci barkatai irin na ɗabi'a, lalacewar ɗabi'a, zuwa ga wato misali rayuwa ta daidaituwar ɗabi'a, daidaituwar ɗabi'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu cewa alheri da sharri ba ɗaya suke ba, alheri da mugunta ba ɗaya suke ba, kyauta da rowa ba ɗaya suke ba. Wanda ya hana ka, kai ka bashi. Wanda ya yi boycotting ɗinka, kai ka je ka sadar da zumunta gare shi. Wanda ya maka mugunta, kar ka saka masa da mugunta, ka saka masa da alkhairi. Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, idfa billati hiya ahsan, fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. Ya zo ya karantar da wannan a lokacin da su ba maganar yafiya, ba maganar rangwame, ba maganar haƙuri a cikin rayuwarsu. A kan ɗan abin da bai taka kara ya karya ba sai a yi ta yaƙi, ana ta zubar da jini. Baka ji baitin wani daga cikin mawaƙan jahiliya ba, ina jin ko Antara ne ko wane ne, yake cewa: "Ala la yajhalan ahadun alaina fa najhala fawqa jahalil jahilina." La yajhalan ahadun alaina, kada wani yayi mana wauta, e mu kabilar mu ko mu jinsin mu, kada wani yayi mana bauta, ya yi mana wauta, domin mu in muka tashi rama wautar za mu yi wauta fiye da wautar masu wauta. Shine mu a Hausance muke cewa ramukon gayya ko? Ai jahiliya ce. Khuzul afwa wa'mur bil urfi wa a'rid anil jahilin. Ko kaga abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da duniya ma. Idfa billati hiya ahsanu sayyi'a, nahnu a'lamu bima yasifun. Wa naqluhum min na'arat al-unsiriyya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya cire duniya daga irin wato kishi, baƙin kishi da wato misali hamiyya irin ta wato ƙabilanci da asabiyya ta jahiliya, wa fakhriha, da alfahari bil ansabi, da dangantaka. Mutane suna alfahari da dangantakarsu, ai su ɗan wane ne, su jikokin wane ne. Ko kuma kamar yadda wato ainihin misali aka rawaito a hadisi ingantacce cewa wato misali abin nan, Abu Zarrin al-Ghifari ya aibata Bilal da kalma ta aibu. Abu Zarrin al-Ghifari wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Ma aqallatil khadra, ma adhallatil khadra, wa ma aqallatil ghabra min rajulin asdaq min Abi Dharr al-Ghifari." Sama bata yi rumfa ba, ƙasa, doron ƙasa bai ɗauki wani mutum ba mafi gaskiya kamar Abu Zarr al-Ghifari.
Amma ya aibata Bilal, ya ce yabna sauda, ya kai ɗan bakar mace. Annabi ce innaka imru'un fihi jahiliya, kai mutum ne da ke tare da jahiliya. Duk wanda yake da wani jijito na kabilanci to yana tare da jahiliya. Dukkaninmu muna da wannan, ko ba haka ba? Fulani suna cewa daga laraban kejo sai fullo, ko o lutti fat ɗum kaɗo. Daga Larabawa sai Fulani, wai kowa kaɗo ne. Kanuri kowa ya kirdi ne a wajensu. Bahaushe kowa ya wai kabila ne, kamar Hausa ba kabila ba ce, a ce ai kabila ne. Wannan jahiliya ce ko? Allah shi kyauta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da duniya annasu li Adam wa Adam min turab. Duk yan adam daga annabi Adam suke. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa man batta'a bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu. Duk wanda aikinsa ya kai shi baya, a'a ni dan liman ne ko dan waye ko ba haka ba, wanda duk aikinsa ya ja shi baya, nasabarsa ba za ta tura shi gaba ba. Ga ɗan annabi nan, ɗan manzo daga cikin ulul azm. ونادى نوح ابنه يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين. Har zuwa inda Allah yake cewa ونادى نوح ربه رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين. قال يا نوح إنه ليس من أهلك. لماذا؟ إنه عمل غير صالح فلا تسألني ما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين. Ɗansa ne fa na cikinsa. Allah ya ce baya cikin ahalinka, ba don kai ne, ba kai ne ka haife shi ba, ba don shi ba jininka ba ne, a aikinsa ba mai kyau ba ne. Don haka hanyar jirgi daban, hanyar mota daban, ko ba haka ba? Ba abin da ya haɗa ka da shi. Wa daraba Allahu masalan lil ladzina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lutin kanata tahta abdaini min ibadina salihaini fa khanatahuma ولم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. Dan haka, wato ainihin misali, dangantaka da jinsi da jin ƙabilanci, wannan wato jahiliya ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fitar da bayin Allah daga wannan. Babu wani fifiko a cikin dukkan mu li Adam, wa Adamu min turabin, kuma annabi Adam daga turbaya aka halicce shi. La fadala li arabiyyin ala ajami, babu fifiko ga balarabe akan ba ajami, illa bi taqwa, sai da tsoron Allah. Kaji abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya karantar da duniya. Wa naqalahum min dhulumatil jahala ila afaqil ilmi wa anwarihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya fitar da wato al'umma daga dufai na jahilci zuwa ga wato sasanni na ilimi da hasken ilimi. Eh, wallahi. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya kawo ilimi a duniya. Fanaqala al-ummata al-ummiyya ila ummati iqra. Ya zo ya cire, ya tsamar da al'umma, ko ba haka ba? Wacce take ummiya, Wato ba ta rubutu, ba ta karatu. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan minhum yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Umma ce ummiya, alladhina yattabi'una rasulan nabiyyan ummiyyan alladhi yajidunahu maktuban indahum fi at-taurati wal injili al-aya. Daka wannan al'umma wacce take ummiya, ba ta rubutu ba ta karatu, ya cire ta daga ummiyanci, illiteracy, ila ummati iqra, zuwa ga al'umma ta karatu malam. Sai ga ta wannan al'umma ta cika duniya da ilimi. Al'umma ce da ta cika duniya da ilimi har zuwa gobe. Wannan al'ummar ta manzon Allah sallallahu ita ce kawai al'ummar da za ka samu malami guda ya rubuta littattafai mujalladai in volumes. Su turawa da suke gadara yanzu, in dai ka ga littattafai in volumes, to littattafai ne na haɗaka kamar irin su encyclopedias. Amma ka ga littattafai mujalladai, ka ga tafsiri malam, ka ɗauko tafsiri Imamu Ibn Jarir Tabari, ko ba haka ba? Ko ka ɗauko Aljami ila Ahkamil Qur'an. Wannan fa a cikin littattafai na tafsiri kenan. Haka ka zo kuma ya zama da malamin nan ba wannan littafin kawai ya rubuta ba a rayuwarsa, littattafai daban-daban. Sai ka shiga library a nuna maka a whole shelf, wato sashe guda na library, malami guda ne. Duk littattafan da suke wannan malami guda ne kawai ya rubuta a lokacin da babu lantarki, lokacin da babu electronic typewriter, balle kai maganar kwamfuta. Ba zama yake a ƙarƙashin fanka tana hura shi tana masa fifita ba, babu keke ma balle babur, yawanci da ƙafa suke tafiya, da a balbal suka yi rubutu, da tawada da musilla suke alƙalami, amma su ne suka cika duniya da wannan ilimin. Ummatu iqra. Wallahi ilimin da waɗannan malamai suka gadar ma duniya, har yanzu babu wata al'umma da ta yi ilimi irin wannan. Ilimin na binne a littattafan magabatanmu, mu ne ba ma karantawa. Wannan al'umma, wal qalam, Allah ya ce nun wal qalami wa ma yasturun. Na rantse da alƙalami da abin da suke rubutawa. Wannan rantsuwa da alƙalami jan hankali ne gare ka ko ga duniya, don duniya ta san muhimmancin alƙalami, duniya ta san cewa wannan addini ne na ilimi, ba addini ne na jahilci ba. Ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya saukar da Alƙur'ani yana rantsuwa da alƙalami. Al'umma wacce take ummiya, kai imagine ko al'ummar Larabawa da ba ta rubutu da ba ta karatu, ita ce aka saukar mata da wannan aya da ake rantsuwa da alƙalami. Me kake tsammani za su zato? Alƙalami, su da ba sa rubutu ba sa karatu. Sanar da duniya cewa wannan addini ne na ilimi, da ilimi ike farawa, da ilimi ike karewa. Addini ne da ba a fara saukar da umarni cewa ka yi imani ba, ba a fara saukar da cewa ka yi tauhidi ba, sai aka fara da saukar da iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Waɗannan ayoyin da aka fara saukarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shelace ga duniya cewa wannan addini ne na ilimi, ba addini ne na jahilci ba, addini ne na science, ba addini ne na camfi ko kuma wato shaci faɗi ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ce ka yi karatu, Aka sake maimaita kalmar iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, kai karatu. Kuma yadda hadisin ya zo cewa lokacin da ya ce shi ba mai karatu ba ne, angel wato mala'ika Jibril yakan kama shi ko ya matse shi ya ce ka yi karatu. Matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaba da matsayin mala'ika Jibrilu. Mun sha bayani a wannan majalisa. Amma Allah ya bai wa mala'ika Jibrilu damar ya yi wannan ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan ilimi ne, akan iqra. Wannan yana nuna ba za ka samu ilimi ba sai da wahala. Ba za ka samu ilimi kawai ta hanyar ka kwanta kawai shi kenan sai ka samu. Dole sai ka tashi ka yi wahala. Sannan duk abin da ake yin ilimi da shi, ko ake neman ilimi da shi, ko ake taskace ilimi da shi, ko ake yada ilimi da shi, duk sabubba da kuma dukkan wato misali alat, kayan aiki da ake amfani da su a ilimi, sai da aka ambata a wannan wahayin. Kaga ikra, reading, ba a samun ilimi sai da reading, ko ba ka ba? Reading kuma yana ɗaukar ma'anar ka karanta ko ka yi observing, ka yi ka nazarta, duka reading ne, duk yana cikin ma'anar reading. An fahimta ko? Kaga karatu shine wato mataki na farko na neman ilimi. Kaga an yi maganar karantarwa, an yi maganar neman ilimi, sannan an yi maganar alƙalam, allazi allama, allama teaching ko? In akwai teaching, in akwai allama akwai ta'alim. Allazi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Duk ilimin da ake yi yanzu a duniya, su artificial intelligence ake gadara da su, duka gaba ɗaya, duk abin da zaka je ka yi, kana zuwa mana mu musulmi sai mu ce maka to me abin mamaki a ciki? Me abin mamaki a ciki? Ai Allah ya ce allama al-insana, wala ka gama da shi ko ba gama da shi ba? Allama al-insana ma lam ya'lam. Ka kawo artificial intelligence, internet of things, robotics, blockchain, big data analytica ko duk abin da za ka kawo. Allama al-insana ma lam ya'lam. Kuma abin da zai ƙara tabbatar da cewa manzo Allah sallallahu ya zo duniya, ya ilmantar da duniya for the first time, a first revelation, revelation na farko, wahayi na farko, aya tana maganar yadda aka halicci ɗan adam. Khalaqal insana min alaq. Ka duba kalmar da aka yi amfani da ita, ba a ce min dam ba, ba a ce ya halicci mutum daga jini, sai aka ce min alaq. Alaq me alaq? Gudan jini muke fassarawa da Hausa. Turawa suka fassara shi da congealed blood. Congealed blood, wani irin dunkulallen jini mai clinging, ko ba ka ba, mai makalewa. Professor Keith Moore, akwai Professor Keith Moore, is a Canadian professor of embryology. Professor ne na ɗan tayi wanda duk duniya ta sallama masa akan ilimin ɗan tayi. Shi ake ɗauka a dai wannan ƙarni da ya wuce, shi ake ɗauka a matsayin wato ainihin misali wato authority, shine kankat akan harkar ilimin embryology. Professor Keith Moore, kai Google ɗin sunansa ka gani.
Keith Moore, Moore. He's a Canadian professor of embryology. Da akan ya rubuta littattafai akan ilimin ɗan tayi. Sai aka zo aka nuna masa, sai har da musulmi, sai musulmi suka nuna masa wannan aya ta Alƙur'ani mai girma. Sai ya ce wannan kalma da aka yi amfani da ita ta alaq, wannan kalma da aka yi amfani da ita ta alaq, ba yadda za a yi a lokacin da aka saukar da Alƙur'ani a ce akwai wani mutum a doron ƙasa da ya isa ya san cewa ga irin yadda process na farin halittar ɗan adam yake. Ya ce sai da aka ƙirƙiri microscope, ko ba ka ba? Microscope ma very powerful microscope wanda yake iya hango yadda farin halittar ɗan adam take. Walaƙar khalaqnal insana min sulalatin min tin summa ja'alnahu nutfatan fi qararin makin summa khalaqna an-nutfata 'alaqatan fa khalaqna al-'alaqata mudghatan fa khalaqna al-mudghata 'izaman fa kasawna al-'izama lahman thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Yace wallahi, ya ce ba zai yiwu a ce a wancan lokacin ɗan adam akwai ɗan adam ɗin da ya ya san ga yadda aka fara halittar ɗan adam ba, har a yi amfani da wannan kalma alaq. Alaq ba damu ba, na ba blood aka ce ba, alaq, congealed blood. Professor Keith Moore ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Sai da ya bi wasu daga cikin littattafansa ya yi revising ɗinsu, ya rinka wato sanya ayoyi na Alƙur'ani. Ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'thi fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min alaqatin thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghayri mukhallaqatin linubayyana lakum wa nuqirru fil arhami ma nasha'u ila ajalin musamman thumma nukhrijukum tiflan ثم لتبلغوا أشدكم ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا. كما كما الآية. Haba, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi zo da ilimi duniya. Me yasa yake kawo science al-Qur'ani? Allah ya sa mu dace. Dole mu tsaya a nan ko? Insha Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya datar da mu. Akwai waɗanda suka rubuto a tambayoyi, ba za mu samu daman karanta ba. Dama tun a karatun da muka yi na farko ranar buɗe karatu mun yi bayani cewa za mu yi wannan karatu na sirar manzon Allah sallallahu ba dandali ne na fatawa ba. An fahimta ko? Yanzu yadda muka yi wannan karatu kawai sai mu buɗo littafi a tambaya, sai a ce menene wanda ya saki hukunci wanda ya saki matarsa saki uku a kalma ɗaya, a ɗauko bayani, duk sai a manta karatu da aka yi nan, kuma sai hankali duk ya koma kan wannan tambaya. Ina fata fahimta. Abinda muka ce ka'ida ita ce idan mutum ya yi tambaya a kan abin da muka kawo na bayani na karatu wanda karatu ya zo kansa, bayani ya shige masa duhu, yana son ƙarin bayani, in yi tambaya za mu amsa masa. Amma nan ba dandalin tambaya ba ne, mu kuma ba masu fatawa ba ne, ilimin bai kai mu yi fatawa ba. Akwai malamai da yawa a cikin al'ummar nan tamu a yanzu waɗanda suke ba da fatawa. In mutum yana da fatawa ya je ya same su ko? Kaga akwai irin su malamin mu Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo da malamin mu Dr. Bashir Ali Umar, ko ba haka ba? Ga su Malam Aminu Daurawa, duka wayannan kaga sun yi fice wajen yin fatawa da sauransu. In mutum yana da fatawa ya je ya same su.
Amma wannan majalisi namu majalisi ne na karatun sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba za mu buɗe dandali na fatawa ba, ba mu kai mu yi fatawa ba. Allah ya sa mu dace. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.